Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Salamu alaikum mutanen duniya mai albarka, maza da mata. Muna ma kowa fatan alkhairi. A yau za mu yi yau kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan da mafita akan ci gaban abubuwan da suke za su kawo muku ci gaba na rayuwa, kamar ɓangaren da ya danganci sana'an da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma irin garin da ya kamata ku je neman kuɗi ko ku zauna don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma irin matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko irin macen da ya kamata ku yi soyayya da ita har ya kai ku ga aure don samun buɗi da ɗaukaka da zaman lafiya a ciki, da kuma ga ƙasashe da garuruka da kwas na karatu da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka. Kamar yadda kuka sani, akwai irin wanda za ka ga an fara soyayya, daga fara soyayya sai ka ga mutum wani kafin ma a kai ga aure an kore shi a wajen aiki. In sana'a yake ka ga ya lalace, ka rasa dalili, ka ji an ce ai da wane ɗan wanka ne, kai ai da Mary ‘yar wanka ce, amma kuma tunda suka fara soyayya da Chinedu komai ya lalace. Kai ko ka ga ana ta ba zaman lafiya da dai sauransu. Ko ka ga wani ma tun daga haka an kai shi gidan yari, matsala ya yi yawa, ya rasa ya je can garin ya zauna ya can ya ansa kuɗin wannan su lalace, ya rasa ma ƙarshe ma dai ya rasa mai taimakonsa a rayuwa. To duk aure wanda yake mare alkhairi, mare ɗaukaka a ciki, mare nasara, yana sa a dinga samun matsaloli na rayuwa. Sannan kuma aure wanda yake mai ɗaukaka da alkhairi da buɗi yana sa a dinga samun duk wata nasara na rayuwa. Kuma duk sihirin mutum da magic ɗin mutum ba zai iya halaka ka ba. Sannan kuma wannan bayani, wannan taimako da muke yi, muna yi ma musulmai, muna yi ma kirista, muna yi ma wanda ma ba wa'innan addinin kirista da musulunci suke ba. In dai kai mutum ne, ko kai bature ne, ko kai bacayase ne, ko balarabe ne, ko ba Indiya ne, ko ɗan ina ne kai, in dai kai mutum ne, idan ka mana magana da Hausa ko da Turanci, da yardan Allah za mu maka taimako kowane iri kake buƙata, in dai wanda muke yi ne da yardan Allah. Sannan kuma a yau za mu a baya mun kawo sunannaki da dama na Kiristoci da na Musulmai da na sauran ƙabilu daban-daban da na addinai daban-daban. A yau za mu yi bayani ne akan mai suna bayani akan auren mai suna Sunday da mace mai suna Joy, da auren kuma mai suna Usman da mace mai suna Zainab, da auren mai suna Yaƙub da mace mai suna Maryam. To za mu fara da auren mai suna Sunday da Joy. Ko aure to shi wannan aure na Sunday da Joy aure ne wanda tun a nemansa, tun a farkon nema za ka ga dai ba wai ba zai rasa kuɗi ba, zai dinga samun kuɗi, amma kuma za ka ga shi ne yau ya hatsari, shi ne yau an ce mota ta ƙone, shi ne yau za ka ji an ce an damfare shi, shi ne yau za ka ji an ce kuɗin mutane ya narke, shi ne za ka ji an ce an kai shi gidan yari, shi ne za ka ji an ce bai da lafiya, ulcer, basir, ga shi nan dai aljannu, a rasa me yake damunsa, daga shi har budurwan. Kuma ga tsananin soyayya, suna yin soyayya mai ƙarfi, suna yin soyayya mai ƙarfi, amma kuma babu nasara a cikin auren. Irin wannan auren kenan. Sannan kuma ƙarshe za ka ga ana yawan fuskantar rashin zaman lafiya, rashin lafiya a cikinsa, yawan rashin lafiya. Ba wai sai lalai na Joy, ba sai lalai na Sunday da Joy ba, a'a, duk wanda suke da irin wannan auren, kowane kalan suna ne da shi, irin abin da yake faruwa kenan. Lalacewan harkoki, rashin cigaban rayuwa, duk abin da aka kama ya lalace. Ka ga mutum ma kamar yana da baƙin jini, ya rasa ma me ke damunsa a rayuwa. Wasu a je can a ce mai an mai magic, an mai sihiri, matsalan spirit ne da sauransu. Duk yawanci ba haka ba ne. Yawanci ko da ma a ce da wannan ɗin abin da aka faɗa na magic ko wani spirit da sauransu, to mafi tari Abun da ya causing ɗin wannan problem shine wannan abun da ya samar da wannan problem shine wannan namba na aure. Saboda kamar yadda muke ta faɗa, kamar namban waya ne. Idan ka ba da namban wayan ka daidai aka kira ka, zai shiga. Idan ka cire wani abu, ba zai shiga ba. Idan ka ƙara wani abu ma, ba zai shiga ba. Saboda haka komai Bature da ku gani ya yi shi a namba. Kuma da kuke gani ƙasashen nan Indiyawa da sauran Faransa da sauran ƙasashe sun daɗe sama da shekara ɗarurukan shekaru ba a yin aure sai an je jami'a da sauransu, an bincika, an lissafa ta hanyar astrology da sauran hanyoyi a ga alkhairinsa. Su ma fastoci, manyan fastoci suna da nasu hanyoyin da suke irin wannan wajen fidda sana'o'i da abun da ya danganci aure ɗin. Su ma Allah ya ba su wannan baiwan, sun gaji wannan baiwan ta hanyar ta a wajen Jesus. Sannan kuma za mu tafi auren mai suna Naziru da Khadija. Duk mai suna Naziru da Khadija, shi kuma auren yana da kyau, za a samu dukiya da ɗaukaka. Aure ne mai dukiya, kuma kwastomomi har gida za su dinga biyo shi. Zai samu dukiya da jin daɗin rayuwa, amma ya kasance yana yawan addu'a. Kowane aure ma kai ka dinga addu'a. Sannan kuma mai suna Usman da Zainab, shi ma idan ma'aikacin gwamnati ne ko basarake ko ɗan siyasa ko malami zai ko mawaƙi, zai samu shuhura da ɗaukaka da yardar Allah, ko ɗan samogal. Sannan kuma Yakubu da Maryam, shi ma irin wannan ne, za a samu irin wannan ɗaukakan shi ma Yakubu, ko a ce Yakubu ko a ce Yaƙub. Kuma sannan wa'innan sunaye musulmai na sawa, Kiristan na sawa, wasu ma addinan suna sa irin sunayen da yake na musulmai ɗin, duk ana sawa. Sannan kuma masu buƙatan duk a bincika musu nasu za su iya tuntuɓar mu. Akwai auraraki kala-kala. Idan kun tuntuɓe mu za mu fidda muku da naku. Sannan kuma jerin auraraki wanda muka kawo a bidiyoyinmu na baya masu kyau wanda ake samun ɗaukaka, promotion na wajen aiki, akwai auren James da Rose, akwai kuma auren Samuel da Celestina, dukkan su auren promotion ne. Ba wai sai lalai waɗannan ba, idan kai ma kana da budurwa, kana da wata baby, kana so a bincika a lissafa a ga ɗaukakan ku, to za ka iya mana magana. Sannan kuma da auren Michael da Justina, auren Michael da Dorcas, wannan babu nasara. Auren Victor da Victoria shi ma ana samun matsalan rayuwa da talauci da lalacewan samu harkoki kasuwa. Auren Sunday da Joy shi ma bai da kyau, ana samun lalacewan harkoki da rashin lafiya. Sannan kuma auren Ibrahim da Maryam akwai ɗaukaka da buɗi da kaddarori. Auren Ahmad da Aisha shi ma wannan tsaka-tsaki ne, shi dai ba a samu ba, ba a rasa ba, shi dai za a samu na abinci. Sannan kuma auren Khadija da Naziru yana da buɗi da ɗaukaka. Auren Fadima da Samir shi ma yana da buɗi da ɗaukaka ga musamman ɗan kasuwa. Shi Naziru da Khadija idan ɗan kwangila ne ko ma abin da ya danganci dillalai da sauransu. Sannan kuma auren Usman da Zainab shi ma na promotion ne a wajen aiki. Auren Yakub da Maryam shi ma na promotion ne a wajen aiki, ko samun ɗaukaka a sarauta, ko samun ɗaukaka a siyasa, ko kuma samun abin da ya danganci ɗaukaka a harkan waƙa. Ina celebrities irin mawaƙa ɗin nan na zamani, wanda suke zamani da na Turanci da na Hausa, to ku nema irin wannan aure za ku samu ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma masu buƙatar a bincika musu nasu za su iya tuntuɓar mu su ba mu irin sunayensu a musu nasu na sana'a ko aure ko garurukan arziki ko course na karatu. Kamar yadda muka gaya muku, ko yau aka haifi jariri muna iya gaya muku course ɗin da ya kamata a ɗora shi, ko garin arziki ko matan aure. Sannan kuma masu buƙatar fassarar tafin hannunsu don su gane me yake damunsu, shin jifa aka musu, magic ne, sihiri ne, matsalar spirit ne da sauransu, to za su iya turo mana tafin hannunsu ta WhatsApp ko kuma su kira mu su gaya mana zanen hannunsu da Hausa ko da Turanci, muna iya tattaunawa da ku da yardan Allah. Sannan kuma mu gaya muku me damuwarku, mu kuma ba ku magani da mafita. Masu fama da jinya kowane iri ne, za mu iya scanning da tauraro don mu gane asibiti za a je ko na gargajiya ne, shin maganin na wajen mu ne, duk muna iya ganewa da yardan Allah. Sannan kuma masu buƙatan ayyuka na buɗi, Muna da abu aiki na zobe wanda ya danganci a kawo ɗaukaka da kariya da buɗi. Akwai mai aiki ɗaya, mai aiki uku, mai aiki 100 ba ɗaya, 99 kenan da sauransu. Yana dai ayyuka, in kun kira za mu gaya muku. A ga sunan kala kala, akwai mai dutse. Sannan kuma masu buƙatan sabulu muna da shi, masu buƙatan su samu zaman lafiya a gidan miji, ko kuma duk wanda ya zo magana aure sai magana ya lalace, ko kuma abun da ya danganci rashin ci gaban rayuwa, abun da ya danganci rashin zaman lafiya tsakanin saurayi da budurwa, taɓarɓarewan kasuwa, ana so a samu ɗaukaka da farin jini da kwarjini ga wanda suke ganin cewa su suna ma da baƙin jini, to ga maganin baƙin jini wanda zai kawo muku farin jini. Sannan kuma akwai na turare, shi ma idan kun yi aiki da shi za a samu irin wannan kamar na sabulu, sama da haka ma. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Babu batun ƙarya, mai takama da ikon Allah. Mubarak.